Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Boro, wanda ya saba zuwa muku a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Lahadi na kowane mako, domin wato ba ku dama ku shigo ku yi tambaya yayin da muke kasancewa da mai zauren a Sheikh Adamu Muhammad Boro kai tsaye a zauren nashi domin ba da fatawa da kuma ansa tambayoyin naku. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jaragamar gabatar da wannan shirin. A yau ma muna tare da mai zauren a Sheikh Adamu Muhammad Boro. A karmar kallah, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar da muka saba, da zarar mun buɗe mukan ba da wasu 'yan mintuna yayin da malam yake mana matashiya a cikin shirin, wanda ke zame mana mabuɗin kunne inda muke sauraron kalamai masu hikima na ilimi na taimakon rayuwar al'umma a duniya da lahira, wadda kamar yadda nake faɗa kullum, idan muka saurara da kunnen basira kuma muka aiwatar, za mu samu rabauta. A kan makallahu, da mai za mu buɗe shirin na yau?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga yau abin da za mu buɗe shirin, abin da magabata ne suke magana da cewa wai al'amanatul khamsa, wato wasu amintota ne, ko zan ce aminci da ke samun al'umma guda biyar. Ma'ana waɗannan abubuwa guda biyar da za mu ambata suna ba mu ɗan adam aminci da kariya da zaman lafiya da ransa da makomarsa gobe kiyama. Shi yasa ma wasu magabata suka ce allimuha ahlakum, ku sanar da waɗannan abubuwa iyalanku, ‘ya'yanku da matanku. Kuma ya ce jami'an, dukkansu ku sanar da su, sigaran wa kibaran, manyansu da ƙananansu, a sanar da kowa wannan yana maganin samun zaman lafiya da tsaftatuwar al'amura da mutuwa wacce ta kamata. Har ma wasu malaman suke cewa kaifa ta ishu bi aman wa tamutu bis salam, yaya za a yi ka rayu cikin aminci? Da waɗannan abubuwan za ka rayu cikin aminci. Wa tamutu bis salam, kuma za ka mutu cikin amincin Ubangiji, ba za ka yi mutuwar da za ta zamanto da ba. To an kira wasu da al'amanat, wato amintoci, ba amana na abin nan ba, ma'ana daga amni ne, daga aminci. Suka ce al'amanul awwal, wato aminci na farko da za ka samu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man sallar subha fa huwa fi zimmatillah, wanda duk ya sallaci sallar asuba a kan lokacinta kuma cikin jama'a, to Allah ya rubuta shi cikin waɗanda ya yi masa alkawari. Alkawarin suka ce ma'anahu huwa hifzullahi wa ri'ayatihi, shine Allah zai ba shi tsaro kuma Allah zai rinka kiwonsa yadda mai dabbobi yake kiwon dabba, kada wani abu ya same ta. Falau zalamahu ahadun, ya ce da wani mutum zai zalunci wannan mutumin a wannan ranar, kai zalunci a kansa, yaqtassu Allahu lahu minhu wa yarudda lahu haqqa, Allah sai ya yi ma wannan mutumin kisasi kuma sai ya dawo maka da haƙƙinka. Wannan kenan yana nuna duk wanda yake son ya samu aminci a wuni, ya samu tsaro na Ubangiji a wuni, ya rinka sallar asuba kuma ya same ta cikin mutane. To Allah ya rubuta masa alkawari na cewa babu wani abun da zai same shi a wannan wunin. In ku har wani ya kuskure ya zalunce shi, to zan yi kisasi, in ji Allah, kuma zan dawo da haƙƙin da aka zalunce shi. Wannan abu na ɗaya kenan da za a kiyaye. Al'amanu sani, Aminci na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man qara'a ayatul kursi, wanda ya karanta ayatul kursi dubura kulli salatin, a gurbin kowace sallah, sallar azhar, sallar la'asar, sallar magariba, sallar isha, sallar asuba, duk lokacin da ka sallaci waɗannan sallolin zaka karanta ayatul kursi, wato a gurbin kowace sallah maktuba, lam yamna'ahu min dukhulil janna illa an yamut. Babu abin da zai hana shi ya shiga aljanna sai dai in ya sai dai mutuwa. Ma'ana tunda bai mutu ba, ba zai shiga ba kenan, amma in ya mutu a wannan wunin zai shiga aljanna. Wannan shine ya mutu bi salam, zai mutu kenan da amincin Ubangiji. Wancan kuma mun ga zai kare ka daga sharrin duk wani mai sharri. Al'amanu salis, wato amana ta uku, ita ce aminci na uku wadda manzo Allah ya bayyana, ita ce faɗin annabi da ya ce, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan wanda duk ya yi shi, ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, yace man qalaha minan nahar, wanda ya faɗi wannan addu'ar ko wannan zikirin da safe, muqinan biha, yana mai sakankancewa da ita, yadda da ita, famata min yaumihi, sai ya mutu a wannan wunin, qabla an yumsiya, tun kafin ya kai yamma, tunda ya faɗa da safe sai ya mutu kafin yamma, fa huwa min ahlil janna, zai zamanto ɗaya daga cikin ‘yan aljanna. Wa man qalaha, wanda ya faɗe ta minan laili, cikin dare, wa huwa muqinan, yana mai sakankancewa biha da ita, qabla an yusbiha, sai ya mutu kafin ya wayi gari, fa huwa min ahlil janna, yana cikin ‘yan aljanna. Wannan ya nuna za a yi addu'ar da safe, za a yi kuma da yamma. Wanda ya da safe ya mutu a wunin zai shiga aljanna. Wanda ya yi da daddare sai ya mutu kafin ya wayi gari zai shiga aljanna. To sai al'aman arrabi na huɗu, diddul masa'ibul fuj'a, shi kuma wannan yana maganin wata musifa da take faɗowa fuji'a, ba zato ba tsammani. A san lokacin ba zato ba tsammani sai mota ta afko hatsari, ba zato ba tsammani sai wani abu ya afko. To wanda ya yi wannan addu'ar da safe sau uku, sannan da yamma ya sau uku, Allah zai kiyaye shi daga waɗannan. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man qala hina yumsi, wanda ya faɗi wannan addu'a lokacin da ya kai yamma, ya ce bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, thalatha marrat. Ya faɗi wannan addu'a din sau uku. Manzo Allah ya ce lam yusibhu fuj'atan bala, ya ce duk wani bala'i da yake afkowa ba zato ba tsammani, to shi ba zai same shi ba, hatta yusbiha, har sai ya wayi gari. Wa man qalaha hina yusbihu, wanda ya faɗi wannan addu'ar lokacin da ya wayi gari sau uku, lam yusibhu fuj'ata bala'in hatta yumsi, babu wata musifa da za ta auko ta bala'i ba zato ba tsammani afke ta zo ta same shi, ba za ta same shi ba idan ya faɗi wannan sau uku. Al'amanul khamis, na biyar, shine wadda aka ba su kirari da al'amanatul khamsa, wato aminci guda biyar, wanda duk yake yin waɗannan zai tsira daga duk wata musifa. Na biyar ɗin shine yace haza shamilun yahfizuka diddu kulla makhatir ad-diniya wa dunyawiyya amma. Yace shi wannan ya game komai na tsaronka, zai tsare ka duk wani hatsari da ka sani, za a tsare ka daga shi. Hatsarin nan na addini ne ko hatsarin nan na al'amarin duniya ne, gaba ɗayansa dai za a tsare ka. Ga abin da annabi yake faɗi.
Yake cewa Allahumma ya man la tudi'a wada'i'ahu istawdi'uka nafsi wa dini wa baiti wa ahli wa mali wa khawatim a'mali fahfizna bima tahfizu bihi ibadika salihin. Ma'anansa shine ya wanda in an bashi ajiya ba ta bata, shine Allah. Na baka ajiyar raina, na baka ajiyar addinina, na baka ajiyar gidana, na baka ajiyar matata da ‘ya'yana da iyalaina, na baka ajiyar kuɗina, na baka ajiyar dukkan ayyukana, ka tsare mu da abin da kake tsare bayinka nagartattu. Manzo Allah ya ce za a tsare ka, za a tsare iyalanka. Shi yasa malamai suka ce allimuha ahlakum, ku sanar da iyalanku wannan abu. A irin wannan zamanin da ake ciki, mun kawo waɗannan dan munasabar yanayin da ake ciki a yanzu. Mutane su ɗauki koyarwar manzon Allah, ka daina ma tunanin wani soja, ka daina tunanin wata gwamnati, ka daina tunanin wani waye, ka koma ga Allah, ka rungumi manzon Allah, ka yi abin da ya ce. Kullum gari ya waye ka yi waɗannan, kullum rana za ta faɗi magariba ka yi waɗannan, Allah zai kiyaye ka. Al'amanatul khamsa, aminci ne guda biyar wanda an jarraba su an gani, an jarraba an gani, manzon Allah ya faɗa. Ɗaya daga ciki akwai wanda gobara ta kama anguwarsu kaf, saboda ya wannan addu'ar ya ce ba zai koma gida ba. Aka ce ya koma, bai san abin da zai faru, ya ce ba abin da zai faru. Ya gaya ma Allah ya bashi ajiyar gidansa, ya ba ma Allah ajiyar matansa, ya ba ma Allah ajiyar kuɗinsa, ya ba ma Allah ajiyar matarsa, ya ba ma Allah ajiyar ‘ya'yansa da komai. Ya ce to don me zai koma? Kuma bai koma ba.
Ya yi gini.
Yaƙini ya gama duk abin da zai, da yamma ya koma ya je ya samu gidansa lafiya ƙalau, wutar bata ci ba, duk ta kewaye gidan ta wuce. Saboda haka akan wannan wani zai ji mun faɗa amma bai gaskata ba, kuma wani zai ji mun faɗa kuma bai yi yaƙini ba. To wannan ita ce babbar matsalar mu. Da haka yanzu wani wannan da za ka gaya masa wannan, amma inda akwai kafinol zai zaɓi kafinol ya bar wannan abu, saboda ba da yaƙini. So kuma daman da Allah ya ce abin da zai cuce ku a ƙarshen wannan al'umma din shine da'aful yaqin, raunin yaƙini. Zan faɗi magana ba za ku gaskata ku yadda ba. Shi kuma Allah ya faɗi abu kamar yankan wuƙa ne, in ya faɗi shi to ya tabbata. Kawai abin da ake so daga zuciyarka ne. Duk wanda yayi ya ga ba amsa ba, to daga zuciyarsa ne, ba daga manzo Allah ba ne. Saboda gara mu gaya maka daga zuciyarka ne, ba daga wajen manzo Allah ba ne. Raunin yaƙininka da shakkunka da kake da shi daga faɗin annabi yasa ba za ka cimma nasara ba akan abubuwa. Na farko dai baya buƙatar sai an maimaita. Man sallar subha ne, sai sallar asuba cikin mutane akan lokaci, wannan alkawari ne Allah ya rubuta zan tsare ka a wannan wunin. Na biyu, karanta ayatul kursi, wannan duk mutane sun iya. Na uku shine watakila za a iya cewa ba iya shi ba, mai yiwa Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ma'anansa shine ya Allah, kai ne ubangijina, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai, kai ne ka halitta ni, ni kuma bawanka ne, kuma ina nan akan alkawarinka da wa'adinka gwargwadon hali. Ina neman tsari daga dukkan sharrin abin da ni na aikata, kuma ina bayyanawa a gare ka ni'imar da kai mun ya Allah, sannan ina bayyanawa a gare ka da irin ni mai laifi ne gare ka, ka gafarta min ya Allah, domin sha'anin ba mai gafarta zunubi sai kai. Wannan shine. To sai na huɗu shi kuma bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Da sunanka ya Allah, wadda babu wani abun da zai iya cutas da ni tare da sunanka a cikin sama ne ko a cikin ƙasa. Kai ne mai ji kuma ya Allah, kuma kai ne mai gani. Sau uku ake yin wannan. To sai kuma Wadda na faɗa, ya man la tudi'a wada'i'a istawdi'uka nafsi wa dini wa baiti wa ahli wa mali wa khawati ma'amali fa hafizna bima tahfizu bihi ibadika salihin. Ya wanda in an bashi ajiya ba ta ɓata, ba ta tozarta, na baka ajiyar kaina ya Allah, na baka ajiyar addini na, ka tsare mun shi kada wani ya lalata mun shi, na baka ajiyar gidana ya Allah, na baka ajiyar matata da ‘ya'yana, na baka ajiyar dukiyata, na baka ajiyar dukkan kyawawan ayyuka da nake yi, ka bani kyakkyawar cikawa. Allah ka tsare ni da abin da kake tsare bayinka nagartattu. Wannan shine ake da buƙata. Yawa, to zan ja hankali ana domin yi wannan yanzu wani ya buga maka waya ya ce yana son ka rubuta masa, gaskiya ba zan yi ba. Yawa, kar ma ka ɓata ma kanka lokaci, kar kuma ki ɓata ma kanka lokaci, ki tsaya ki saurara har ki koya. Ai shi yasa muka yi darasin. Dan haka mutum ya ɗauke shi inda muka maimaita shi ma ya rinka maimaitawa ya ji ya iya. Domin wani sai ya dame ka ka rubuta ko ka rubuta ba yi zai ba, zuwa zai jefar da takardar, wahala kawai yake baka. Saboda haka mutum ya tsaya ya yi ya ji. Da mun san wasu suna rakodin, wasu na ana ma sake shi a duniya gaba ɗaya. Yanzu wannan abu ma in mun tashi za ka same shi a wasu mai kuke kiransu, wasu manhaja za ka samu an sake su.
Manhaja.
Wannan shi ne. Allah kuma ya taimake mu a yawaita yin waɗannan al'amura.
Amin.
Allah zai kawo mana sauƙi a cikin musifar da muke ciki insha Allah.
Amin. Allah saka da alkhairi a karmakallahu.
Na'am.
Da fatan mun ji kuma mun koya mun ɗauka za mu ta yi domin mu samu sauƙin abubuwan da suke damun mu, musamman a sha'ani na tsaro kamar yadda malam ya bayyana, wadda wannan yanayi ya yi kama da buƙatar waɗannan addu'o'i da abubuwa da malam ya karanta mana domin mu ringa aikatawa ko za mu samu sauƙi da sassauci a wurin Ubangiji da kuma mafita ranar gobe kiyama. 08028111738 ko kuma 07036953846, lambobin da za a kira kenan domin yin tambaya a cikin shirin na zauren Sheikh Ado Muhammad. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah barka da yayi, ina fatan alheri.
Kana fata alheri, muna godiya ma muna ma fata alheri. Kaɗan matsa gefe, kana cikin jama'a ba ma jin ka sosai.
Ina gaida malam kuma ina ma malam fatan alheri.
Muna godiya.
Daga nan ina garin Sokoto ne da ke ma nake sai ma malam tambaya.
Garin Sokoto.
Eh.
Na'am, kake sauraron mu?
Ina sai ma malam tambaya ne, ana sallah idan ana
Na'am.
Na'am.
idan ana sallah zaka ji liman ya ce ya gama karanta Fatiha. Idan ya karanta Fatiha, mutanen da suke cewa amin bayan liman din, hakan ya halatta ne ko dai sai an jira liman ya gama faɗa?
Na'am. To muna godiya.
Jazakumullahu khairan. Lalle bisa hadisi da ya zo akan wannan, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza qala al-imamu amin fa aminu. Idan liman ya ce amin to kuma ku ce amin. A wannan hadisi yana nuna sai liman ya ce amin sannan kuma sai ku ce amin. Bayan ya karanta waladdallin, liman zai ce amin sannan kuma sai ku ce amin. Wannan shine zahirin hadisi wanda ya zo akan wannan. To sai ra'ayoyi na mazahib. Mazhaban malikiya suna kallon liman ba sai ya ce amin ba. To amma dai ba su kawo wani dalili ba. Tunda nassin hadisi ya zo, la budda khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mafificiyar shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Liman yana cewa amin saboda yayi addu'a ce a ƙarshen Fatihar. Har ma hadisin annabi yana cewa Allah ya kasa surar Fatiha kashi uku cikin hadisin kudusi, na kasa sura ta kashi uku, ayoyi uku nawa ne. Alhamdulillahi rabbil alamin shine rabbil alamin, arrahmani shine, maliki yawmiddin ma shine, iyyaka na'budu wannan alkawari ne na cewa kai shi kadai zaka bauta ma, tsakaninka ne kai da shi, ihdinas siratal mustaqim har zuwa ƙarshe, li abdi wa li abdi ma sa'ala. Haka hadisin ya ce, wannan na bawa na ne kuma abin da bawa na ya roƙa na bashi.
Dan haka tunda abin da bawa na ya roƙa na bashi, liman ma ya kamata ya ce amin. Shi yasa manzo Allah ya ce abin da ka roƙa ɗin nan kai ma ka ce amin.
Na'am.
Saboda haka idan ka ce amin, mamunka da suke saurare su ce amin. Wanda ya karanto fatihar shi ya fi cancantar ma ya ce amin, sannan waɗanda suke saurare su ce amin.
Na'am.
Saboda ai sauraron karatun fatihar suke sai ya gama. To in ya gama ya ce amin, idan ya ce amin amman al-imam, liman ya ce amin, faqulu amin, kuma ma mu ku ce amin. Wannan shine abin da ya kamata.
Na'am.
Na'am.
To Allah saka da alkhairi da wannan bayani na tambayar da wannan bawan Allah daga Sokoto. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana daga ina?
Abubakar ya kai da malam, ina muku barka da warhaka.
Muna godiya, alhamdulillah.
Muna godiya.
Yawa, kuna magana da Siraja Bayo.
Na'am.
Yawa, tambaya ta zan yi tambaya ne akan taimama ne.
Na'am.
Na'am.
Kamar yadda ake cewa idan mutum ya jadi ruwa ya kare zai yi taimama. Yanzu kamar kuma mutum iya tare da ruwan amma kuma iya da wani ciwo ko a hannunsa ko a kafarsa ko a fuskarsa. Shi ma zai yi taimama wanda ya taɓa ciwon zai iya ƙaruwa.
Na'am.
To ai dama da ya karanta matsalar yin taimama din, ai abubuwa da dama ne suke jawowa taimamar.
Na'am.
Abu na farko da yake jawowa taimama shine ma za mu iya cewa wanda ya ambata daga ƙarshe.
Rashin lafiya.
Mana kana da rashin lafiya, idan ka taɓa ruwa zai ƙara maka rashin lafiya, ko kuma zai kawo jinkirin waraka, ko kuma a'a kana da ruwan ba zai ishe ka ba, ko kuma a'a kana da ruwan amma ishirwa ta ci ka ta ci ka tana neman kamar za ta halaka ka, to ka shanye ruwan sai ka yi taimama. Waɗannan duka larurai ne da suke jawo a yi taimama. Da haka idan mutum yana da ruwa yana kuma da ciwo, in ya sa ruwa ciwon zai ƙaru ko zai jawo jinkirin waraka, to duka an yarda ya bar yin alwala ya koma ga taimama, saboda addini yana kishin lafiyarsa, ba so yake cutu ba. Yawa, don haka ya ba da wannan fagen taimama. Sannan rashin ruwan kuma ɗungurungum, kana da lafiyar amma babu shi gaba ɗaya, to nan ma zai sa ka yi wannan taimama ɗin. Saboda haka waɗannan abubuwa su suke jawo wato a yi taimamar. Na fata fahimta.
Eh, na'am, bari in ɗora wani abu akan wannan. Misali ga wanda suke tsallake gaba sakamakon irin wannan, kamar yadda ya faɗa rashin lafiya, wataƙila kana da ciwo a ƙafa ko a hannu, sai ka zo gaɓar da ya kamata ka wanke ɗin sai a tsallake ta yayin alwala ɗin, za a yi alwalan gaba ɗaya sai a tsallake. Shi wannan
Saboda me? Saboda me aka tsallake ta?
Saboda ciwon.
Saboda an mata bandeji?
Ko bandeji ɗin ko kuma dai yana buɗe ɗin ba za a kai mishi ruwa ɗin ba sai a tsallake ta a da alwala.
A'a, to ai kenan kaga alwalar bata cika ba.
Na'am.
Dan me dan adam aka ba shi sauƙi idan zai jawo masa jinkirin ciwo ya bar ma sauran gaɓoɓin da suke da lafiyar, yayi taimamar ake da buƙata.
Gaba ɗaya ma. Na'am.
Ba wai yayi alwala ya tsallake waccan gabar ba. A'a, ba haka ake magana ba. To tun da yayi alwala yanzu ba taimama yayi ba. Kuma wannan gabar tana da haƙƙin a wanke ta.
Ok, kuma bata samu ba.
To saboda ciwon zai ƙaru sai aka ce duk ma gaban ya ba su, yayi taimamarsa shine yafi masa sauƙi.
Na'am.
Amma idan ya ɗauko harkar alwala kuma to ba wata gaba da zai tsallake.
Na'am.
Dole ya wanke ta ko da ciwon zai ƙaru. Wannan kuma shi azabtar da kansa.
Gaskiya ne.
Yawwa, amma abin da shari'a ta bashi shine idan wannan ciwon zai yi jinkirin waraka, in an saka masa ruwa ba zai warke da wuri ba, wataƙila ya kame, amma sai ka jiƙa shi da ruwa sai ya dawo baya. Yi haƙuri ka yi taimama. Ko kuma in ka sa ruwa zai kwaɓa shi ba zai zamanto ya warke ba da wuri. To shikenan, bar gaban tashi ka je gaba ɗaya zuwa ga taimama, kana da wannan uzurin.
Na'am.
Sannan taimaman nan kuma wuri biyu ne ake shafa, daga hannu sai fiska, ko daga fiska sai hannu, su ne kawai. Saboda haka kawai ka tsallaka ka tafi zuwa wajen taimama a madadin ka ɗauko alwala kuma ka tsallake kafa. Kaga ba taimama kai ba yanzu alwala kai. Sannan alwala kuma ba ta cika sai ka wanke gabar. To wa ya saka? Tunda musulunci ya ɗauki sauƙi ya baka, ɗauki sauƙin ya fi maka sauƙi.
Sauƙin ka kawai. Gaskiya ne. To Allah saka da alkhairi da wannan ƙarin bayani, da fatan za a ɗauki mai sauƙin domin a samu sauƙi.
Yawwa.
Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. A to ina ga bari mu je ga masu ɗan aiko da saƙonni. Wannan Yana tambaya ne akan haƙƙin dabbobi, wanda ya yi magana akan masu lodin shanu su tafi gurare masu nisa da su, yadda za a loda a cikin kusa su, wasu har ma a sama a yi rumfa a ɗaure su kuma a tafi da su. Don da ya tambayar na ƙara mishi tambayar cewa ya tabbatar ba a tsayawa a kunce su su sha iska su ci abinci, ce ya gani da idonsa, ya je da shi aka je, ba a kunce su ba har aka je can suna cikin wannan yanayi. Tambayar shi ne ba su da wani haƙƙi ne na a sassauta musu a cikin al'amuran?
To, mai sai da shanu da mai sai da awaki da duk wani mai mu'amala da dabbobi, wataƙila ba zai ji daɗin amsoshin da musulunci zai ba da ba.
No.
Amma dai dole kuma mu faɗa.
No.
Dabbobin nan suna da haƙƙi. A kwanan baya mun karanta hadisi a nan cewa annabi ganin wata tsuntsuwa ya yi tana ta leƙa kudu ta leƙa arewa, ya ga dai kamar a firgice take amma a zaune take. Sai ya tara sahabbai ya ce waye ya ba mu tsuntsuwan nan tsoro? Sai wani sahabin ya ce ni ne. Ya ce mai kamata? Ya ce ‘ya'yanta na ɗiba. Ya ce dawo da su. Aka dawo mata da ‘ya'yanta aka sa. Na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu karafka matafiya. Wani raƙumi yana fitar da jini ta wajen kunnen shi ko ta wajen bakin shi. Sai aka ga manzo Allah ya riƙe kan raƙumin ya yi shiru ya ɗora kamar kusa da kunnensa. Sai can sai manzo Allah ya sake raƙumin sai ya ce ina mai wannan raƙumin? Sai mai raƙumin ya ce gani nan. Ya ce raƙumin yana complain ne, ya kawo ƙararka ga abubuwan da kake yi masa.
Allahu Akbar, sallallahu alaihi wasallam.
Na farko kana ɗora masa kaya mai nauyi. Na biyu baka bashi abinci da ya ishe shi. Na uku kana azabtar da shi. Da ka ji tsoron gamuwarka da Allah. Biyu kenan. Na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wata mata ta ɗaure kuliya, bata sake ta ba, bata bata abinci ba, bata kawo mata abinci ba, yunwa ya dame ta har ta mutu. Manzon Allah ya ce hiya finnar, tana cikin wuta. Na huɗu wanda yake nuna tausayi akan dabbobi, karuwar bani Isra'ila ta shayar da kare ruwa. Karuwa ce. Allah ya ce na ji daɗi saboda ta shayar da kare, karen da ba a ci, ba a cin sa, amma saboda an ba shi ruwa. Karuwa ce, aikin ta fasikanci da zinace-zinace. Allah ya ce duk zunubin da ta yi na yafe mata saboda wannan abin da ta yi.
Wannan abin da ta yi. Allahu Akbar.
Na biyar, manzon Allah ya ga wani ya kunna ma gidan tururuwa wuta, ya ce waye wannan aikin? Ya ce gashi na, ya ce la yu'azzibu bin nar illa rabban nar, ba wanda zai azaba da wuta sai ubangijin wuta, duk akan dabbobi. Na shida, ya ga ana kashe kwado, manzo Allah ya ce kar ku kashe shi, fa innahu yusabbih, yana tasbihi ma Ubangiji, kar ku kashe shi. Akwai dabbobi da manzo Allah ya ce a kashe su, su daban suke. Akan wannan ka'idar malamai suka ce al-islamu rahmatun walau alal hayawan. Musulunci rahama ne ko da akan dabbobi ne. Dole ka ji tausayin dabba. Ai shi ya ma rage yanzu ka ga ko ranar Alhamis nan ka tsaya akan hanya ka ga yadda ake ɗaura wuyan bijimi a jefa shi a bayan akori kura. Idan mutum uban shi ne zai iya masa haka?
Bai isa ba.
Idan mutum uwarsa ce zai iya ɗaure ta yi mata haka?
Bai isa ba.
Kai ba ma uwa ko uba ba, ko matar shi zai iya mata wannan ɗaurin? To cire waɗannan, ko yaro ɗan adam za ka iya masa wannan ɗaurin kai wurgi da shi a ciki? Me ya raba? Abin da ya raba ɗan adam fa da dabbar magana ce da hankali, shi ne bambanta su.
Magana.
Amma yadda dabba take da jini, take da ƙashi, take da ɓargo, haka ɗan adam yake da shi. Abin da duk ya ƙwarzana jikinka za ka ji zafi, shine in ya ƙwarzana jikin saniya za ta ji, shine in ya ƙwarzana jikin tinkiya za ta ji, shine in ya ƙwarzana cikin akuya zai ji. Shi yasa manzon Allah ya ce duk da Allah ya halatta muku ku ci waɗannan dabbobin, fa iza zabahatum fa ahsinu zibha, Idan za ku yi yankan nan, ku kyautata yankan. Wal yuhidda ahadukum shafratahu, ɗayan ku ya wasa wukarsa. Wal yurih zabihatahu, ya hutar da abin da zai yanka, saboda in ka ɗauko wukar da ba ta da kaifi kana dirzawa, azaba ce.
Azaba.
Manzon Allah ya hana wannan dan tausayin dabba. To idan haka shari'ar Allah take, ina suke ga waɗannan abubuwa? Labarin mamu da yake riske mu, akwai waɗanda suka ce mana dabbobin nan ba a barin su su kwanta su huta. In ta kwanta za a tada ita, kuma dukanta ake. Ba ta magana. Na rantse da Allah akwai shari'a. Na rantse da Allah akwai shari'a a gurin Allah gobe kiyama. Wallahi akwai shari'a. Allah ba zai bari ba. Duk wanda ya azabtar da dabba babu dalili. Ka duba, manzo Allah ya ce wanda ya kama kanari ya sa shi a keji, kaga ya hana shi sakewa. Kanarin za ta kai ƙaransa gurin Allah ranar tashin alkiyama, za ta ce ya tsare ni ba da buƙatar da kace ya tsare ni ba. Buƙatar da kace ya tsare ni shine ya yanka ni ya ci. An ba shi wannan, amma ba da haka ba, ya tsare ni ne kawai a wani ɗan kurtu ya hana ni fita. Tsuntsun zaka ga ya sa kai nan, ya sa kai nan, yana neman inda zai fita ne, saboda rayuwarsa ba a nan ta dace ba. Kamar kifi ne ka ɗauko shi ka raba shi da ruwa, ai ba daidai ba ne. Ko kuma ka ɗauko barewa a daji ka zo ka sa ta cikin awaki, ba wanda ya saka. Duk tauye musu haƙƙi ne. Ka ɗauko dabbar daji ka zo ka sa ta a cikin gida, tauye haƙƙinta ne. Tana da haƙƙin ta rayu a bayan ƙasa. Saboda haka wallahi akwai shari'a. Bayan ma ciwon ba a zuba musu, ba a barin su su kwanta. Akwai wanda ya ce mana ana barbaɗa musu yajin barkono a idanunsu saboda kada su yi bacci. Yanzu kai ɗan adam saboda neman kuɗi, yanzu kai ɗan adam saboda kana neman kuɗi, hisabinka da waɗannan dabbobi da za su kai ƙaranka wajen Allah, baka san iyakacin dabbobin da kai ma haka ba. Allah Tabaraka wa ta'ala duk zai ba su dama. Kanari dai manzo Allah ya ce zai kai ƙara. Ina ga saniya, ina ga akuya, ina ga rago, ina ga sauran dabbobi, wanda duk ya azabtar da su, wallahi ya sani Allah ba zai ƙyale shi ba. Allah ba zai ƙyale shi ba. Allah zai yi shari'a. Kai tsakaninka da dabbobi akwai shari'a, saboda azabar da zaka musu. Tunda manzo Allah ya ce ko yankawa zaka yi, ka yanka ta bisa yadda aka ce. Dan haka muna jan hankalin masu wannan sana'ar su ji tsoron Allah. Akwai wani ɓangare kuma na banda wannan ɓangaren, shi ne layin masu sai da kaji, waɗanda suke yanka kaza bata gama sakewa ba a jefa ta a ruwan zafi. Haza azabu ta'zibun bin nar, azabtarwa ne da wuta. La yu'azzibu bin nar illa rabban nar. Ba wanda zai yi abin nan azaba da wuta sai ubangijin wuta, shi kadai ya mallaka ma kansa wannan. A yanka kaza ba a batta ta sake ba, bata gama, ranta bai gama fita ba, kawai daga an yanka ta sai a jefa ta cikin tafasasshen ruwa. Kai fa hadha ta'zib, ya dan adam yake wannan da hankalinka? Baka da tausayi ne? Baka da imani ne? Baka jin tsoron zaka shiga ƙarƙashin ƙasa? Ya Allah zai yi da kai? Al-islamu rahma, musulunci rahama ce, musulunci tausayi ne, walau alal hayawan, ko da akan dabbobi, ko akan dabbobi musulunci rahama ne. Da haka dole a ji tausayin su, dole a yi yadda duk za ka yi da ɗan adam haka ya kamata ka yi. Shi yasa za ga wasu ƙasashe da suka ci gaba, ai asibitin dabbobi ake da shi. Ko da ke ai nan ma akwai asibitin dabbobi. To me yasa? Me yasa? Wani ya kaɗe kare, na ce masa ya tsaya mu ɗauki karen mu kai shi asibiti. Mamaki na ma ake ta yi. Na ce in ɗan adam muka kaɗe, kana tuƙa mota ya zo zai wuce, ka taho a guje, ka buge shi, ya kasa tashi. Na ce ka ja birki ka tsaya mu ɗauki karen nan mu tafi da shi inda za mu je mu kai shi asibiti. Wallahi ce ba zai tsaya ba. Ba zai tsaya ba. Wannan abun na ga maka shekaru da yawa nan ba fa, ba wai yanzu ba ne. Ba zai tsaya ba. To saboda Allah, Ɗan adam ma ana iya buge shi a wuce saboda ba mu da tausayi. Za ga wani ya kaɗa tsoho mai acaɓa ko wani abu mai kama da haka, ya wulle ya gudu. Ai da ma tsayawa kai, wataƙila in ya farfaɗo ya yafe maka. Yanzu tun da ka gudu har a gurin Allah baka tsira ba, domin baka samu yafiyar wanda kai ma illa ba. Da ma ka tsaya wataƙila zai iya yafe maka. Saboda haka musulunci rahama ce, ba zalunci ba ne. Bai yadda a azabtar da dabbobi ba, bai yadda ba. In za ka yi kiwo, in za ka yi sana'a, ka san abin da za ka yi. Sana'ar ka in kai wasa za ta kai ka wuta, kuma Allah zai maka hisabi. Saboda haka a ji tsoron Allah. Na'am.
Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka da wa muke magana daga ina?
Kuna magana da Jibir wanda ke tattaba kamar hukumar kula na jihar Yobe.
Na'am, ina tambayar ka.
Ina tambaya kuma ya ta malam. Malam yana kira ga malam ya ji hankali mana da kan wanda hakan nan manya ne hakan ya ga ta ko da masallaci ake shiga yake ta kafin su sallah ya ga suna gulman mutane hakan nan. Malam mana jan hankali mana kan su manya ne ba a
Mm.
Da Allah malam ina masa fatan alkhairi. Allah ya kara masa lafiya, Allah ya cikin iyayensa.
Amin ya Allah.
Amin. To ita dai gulma shi ne giba da Larabci ba, shi ne ambaton mutum da abin da baya so.
Mm.
Wannan kuma musulunci ya yi maganganu mai tsanani a kansu, har ma wasu kaulin za ka ga cewa ana cewa algibatu ashaddu min zina, ta fi ma zina girman laifi, saboda wataƙila zina tsakaninka ne da Ubangijinka, amma ita giba kuma tsakaninka ne da wani.
Mm.
Ambaton mutum da abin da baya so. To, ko da ma yana son, in dai ya nuna maka wannan abun shi bai son a ambace shi da shi, kai ya nuna ma, amma sauran mutane ya ce kai ka daina kiransa, to ka daina kiransa. Kai ya kai bance ya ce ma baya son wannan abun. To, yau kuma abu ya zama aibanta wannan, aibanta wannan. Shine abin da Qur'ani yake cewa wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada ɗayan ku sashin ku ya rinƙa gibar sashi. Yace ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan, ɗayan ku zai so ya rinƙa cin naman ɗan uwansa bayan ya mutu mushe. Ai fakarihtumuhu, za ku ki wannan abu, to me yasa kuke yi a haka? Abin da zai nuna maka munin wannan abun, an je makabarta ana dawowa, aka samu jaki ya mutu,
Mm.
ya kuma ruɓe ya kumbura, kowa yana toshe hancinsa saboda warin mushen. Sai manzo Allah ya ce ina waɗanda suka aibanta wanda ya mutu nan? Su biyu ne. Ya ce inzala, ku sauko daga kan raƙuminku. Suka sauko akan hanyar makabarta. Ya ce ku ci naman jakin nan da ya ruɓe. Suka ce ya Rasulallah, jaki kam ko a yanka ko kar a yanka dai ba cin sa ake ba. Ya ce to ai abin da kuka yi ya fi munin wannan naman jakin. Don haka da ka aibanta wani ka ci namansa, gara ka yanki mushe ka rinka ci, ya fi maka sauƙi. Ya fi maka sauƙi. Don haka ai Ghamidiyya ce nake jin an je an mata haddi, wanda ta zo ce manzo Allah ta yi zina. Manzo Allah ya ce to tunda kina da ciki ki je sai kin haife. Ta je ta haife ciki, ta dawo ta ce ga ta nan. Manzo Allah ya ce ki je ki shayar, sai kin shayar, sai kin shayar da yaron. Ta gama ta dawo, ya ce to tunda ta yi ikirari a je a jefe ta. Haka aka tona rami, aka tona rami, aka saka ta a ciki, aka fara jifa. Akwai wani daga cikin sahabbai wanda da ya jefe ta akan jijiyar jini, jininta ya tsarto ya taɓa tufafinsa, sai ya wata magana. Sai annabi ya ce ka daina, ka daina maganar. Tuban wannan matar ya kai in za a raba tubanta a cikin garin Madina gidaje 70 sai sun samu gafara saboda girman tubanta. Ta kawo kanta a yi mata haddi, ce za ka faɗi wata magana a kanta. Magana fa yayi, kuma jininta ne ya tsarto ya taɓa tufafinsa.
Mm.
To jama'a, idan irin waɗannan abubuwa suna nan, yaushe za ka zo a cikin masallaci kana gulma, kana faɗan wasu maganganu akan wasu mutane? Mu kiyaye kanmu. Wannan harshe da kake kallon sa, malamai cewa suka yi innal bala'a muwakkalun, duk bala'in duniya da ka sani an wakilta shi ne ala nuduk, akan magana. Sannan duk alheri kuma yana nan a cikin magana. Magana take ta da yaƙi. Da harshe kake kalmar shahada ka mutu ka shiga aljanna. Da harshe kake kalmar kafirci kuma ka shiga wuta. Da harshe ake ɗaura aure, da harshe ake sake aure, da harshe ake duk wasu abubuwa da ka sani. Innamal kalamu la fil fu'adi ju'ila lisanu lahu dalila. Magana a zuciya take, amma harshe shine dalili. Dan haka harshe yana da hatsari. Shi yasa ma annabi ya ce ba waɗanda za su je a wutar jahannama su tafi straight a kife, rubda ciki, straight haka za a kora su rubda ciki su kife a jahannama. Ya ce ba waɗanda za a yi musu haka illa hasaidu alsinatahum, sai waɗanda suka sake harshen su kawai barkatai. Wannan harshen sai an kiyaya. Shi yasa wallahi shawara ma ga duk wanda yake sauraro na, in ba dole ba kar ka zauna cikin mutane. In aka yi sallah, ko a masallaci ne aka yi sallah, kai zikirin ka fita, kar ka ce ma kowa kuma za a kawo matsala. In wani ya zo maka sallama ka fito, me ya kawo ka? In ka ji nazancen wani ne ka ce kai haƙuri ya tafi. Ka luzumci gidanka. Yanzu zamani ne na fitina, yanzu zamanin fitina ne. Zamanin fitina ne. Haka kawai wani sai ya tashi daga bangon gari ta arewa ya zo bangon gari ta kudu ya kawo zunubi har gidanka. Haka wata mata za ta tashi ta shigo gidanka, ta zo wajen iyalinka kuma ta kawo zunubi har gidan ta barbaɗar da shi, ku biye mata kuma a zagi kowa a tafi. Ba dole. Ai Malam Aliyu na Mangi Zariya cewa yake, ai a mai bakan dami haka nake ji yana cewa aikin zunubi ba tilas ba ne, haƙuri akan yi a zauna lafiya. Aiki na sabo ba tilas ba ne, aikin zunubi ba tilas ba ne, haƙuri kawai za a yi. Ba zan yi ba. In maganar wani ka zo da ita, yi gaba, ba na so. Kuma wannan abun da ka yi na ka tunkuɗe mutuncin wancan baka bari an ci ba, ni kuma Ubangiji ya ce a lahira zan tunkuɗe zunubanka in yafe ma in saka ka aljanna. Ai wannan aikin haka yake. So dan me ma zaka saurari wani ai ta cin naman wani? Ai bai kamata ba ma. So don haka mutane lalle ne su sani wannan zamanin da rubuce-rubucen da ake, kuma akwai abin da mutane suka ɗauka. Kaga tukunna yanzu kai rubutu a Facebook, da hannu kai rubutu, Da hannu, da hannu kai rubutu.
Yana ciki shi ma.
Na farko tukunna yatsunka sai sun ba da shaida. Da hannu yatsunka, naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, aydihim, hannu su ne zai magana. Da hannu kai rubutu, wallahi sai yayi magana, zai ce ni na rubuta. Zuciya kuma dole za ta ita ta tuna, harshen nan shi ya furta. Da haka Allah ya kawo mutane duniya, wallahi ko kaɗan kada su yi tsammanin wasa aka zo yi. Wai za ka yi rawa, za ka yi abin da ka ga dama, za ka faɗi abin da kake so, za ka zagi wanda kake son ka zaga, za ka ɓata wanda kake son ka ɓata, za ka faɗi duk abin da kake son ka faɗi. Ka ɗauka duniya zaman banza ne? Wallahi ko kaɗan ba zaman banza ba ne. Allah ya kawo ku ne don ya jarraba ku. Duk wanda yake wannan duniyar a yanzu da duk wanda yake saurare na, ya ɗauka kawai Allah ya zira masa idanu, ya tarakkab, Allah sauraron ka yake. Kuma an sa maka raqib da atid. Shi wannan aikinsa ya saurara ka faɗa ya rubuta. Haka Allah yake. Wallahi gidan jarrabawa ce. Duk wanda bai ɗauki duniya ya ɗauka gidan holewa ne ko? Wallahi ba gidan holewa ba ne. In kai rawa ƙasa sai ta ɗau hotonka. Billahi lazi. Ah, ko sujjada ka je kai a wani guri, ƙasa sai ta ba da shaida. Me yasa manzo Allah ya ce in ka ɗaga harshe ka kira sallah, duk gine-ginen garin nan in sun ji ka sai sun ba da shaida ranar tashin alkiyama. In ka kira sallah, ai harshe ne. Da za ka ɗaga kiran sallah, duk ginin da ya ji ka, da duk tsiron da ya ji ka, da duk ƙwayar ƙasa da ta ji ka, da duk ƙwaron da ya ji wannan kiran, sai ya zo gaban Allah ya ce na shaida ya yi kiran sallah a duniya Allah. Kuma kai ka san nasara za ka ci ai. To idan ashar kai fa,
Subhanallah.
idan wani ka zaga fa, idan mutuncin wani ka ci fa, duk waɗannan abubuwa sai ka shirya.
Subhanallah. Subhanallah.
Saboda haka duniya Allah ya kawo ba zaman banza ba ne. Wallahi mutum ya daina tunanin wai zai zo ya hole ya abin da ya ga dama. Ba zaman banza Allah ya kawo ba, akwai dalilin da ya sa ya ajiye mu. Kuma.
Kuma jarraba mu yake. Na'am.
Wannan kuma tambaya yake akan masu binciken kuɗi, wato auditors na gwamnati. Yana tambaya ne akan yanayin yadda suke gudanar da aiki. Wani lokaci idan suka je wata hukuma binciken kuɗi ɗin, lokacin cin abinci yayi, su waɗannan ma'aikata a wannan wurin ko shugabanni sukan siyo musu abinci.
Ba wanda ya ce ai wannan.
Na'am. To shine
Ai salarin su ne zai ci abincin su, ba ruwana da in siya musu abinci. Akan me zan siya musu abinci?
Shi yana Shi yana tunanin kamar ko kar a ce wannan ɗin ko
Saboda ma'aikata na ne su? Kar a ce me, da kuɗin wa zai ciyar da su?
Ko
A cin hanci ne ai. Ai ko kar ka raba ɗaya biyu, cin hanci ne. Cin hanci ne. Ba wani auditor da zai zo ka ɗauki wani abu ka bashi. Akan me? Yi auditing ɗin sai ya tafi mana. Ba ya zo bincike ni ba ne? Me da kaza da kaza da kaza suna nan ko ba sa nan? Ina ce su ne. In baka record ne kawai, sisin kwabo. Ko ruwa ba zan siya maka ba wallahi. Akan me zan siya maka ruwa? A no.
Baƙonka ne
Ma ba baƙona ba ne, baƙon gwamnati ne. Gwamnati ne ta turo shi, da ni da shi duk ma'aikatan gwamnati ne. Kar ka kawo wannan magana. Rintoci kawai ake son a yi. Baƙonka akan me? Baƙo ai gidana yake zuwa. Baƙo na gida yake zuwa. Ba ofis yake zuwa ba. Wannan kuma dama aiki ne, kai ma ka san za a zo a bincike ka. To in baka kuɗi ko in siya maka abinci akan ka rufa min asiri? In baka kuɗi in baka abinci a matsayin ni na saka aikin? Wanda ya saka ba biyan ka albashi? Gwamnati da saka ba ta biyan ka albashi, kai magana mana.
Tana biya.
A to tana biya, ka saya da kuɗin ka mana ka ci.
Akwai ɗan isa ne.
A ba wani ihsani, ba wani.
Kyautatawa haka dai.
Duk baka ji abin da annabi ya ce, manista amalnahu, wadda muka bashi aiki ya karɓi wani abu, walau bi makhitin, ko da allura ce, ya'ti biha yawmal qiyama, zai zo da ita ranar tashin alkiyama. Duk auditon da ya karɓi wani abu, duk wanda muka bashi aiki akan aikin sai ya karɓi wani abu, wallahi sai ya zo da shi ranar tashin alkiyama, ko daidai da allura ce, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa aka haramta karɓar kyautar ma'aikaci, babu dalili a kanta. Ba wani ma'aikaci da zaka bashi kyauta, yayi aikinsa kawai, gwamnati ne za ta biya shi, ni ba ni zan biya shi ba, sisin kwabo ba mai bashi. Ai shi yasa Sayyidina Umar ya ce kowane ma'aikaci sai mun bashi abin da zai ishe shi, za mu bashi abin hawa, za mu bashi gidan zama, har sutura sai mun masa, saboda kada ya sa idanu akan kuɗin wani. A aikin gwamnati ba wasa ba ne, tsayawa za a yi sai an tsare haƙƙin ma'aikatan, ba wai kawai ka zo dodorido kana gwamna ka yi ta dodorido cewa a'a kawai shikenan albashin ma ba za ka biya ba, a'a abin da ya kamata promotion ba za a yi ba, duk wasu abubuwa da ka sani ba za a yi ba, kuma ka yi tsammanin ma'aikatan ka za su yi gaskiya. Ko ka kwana kana cewa ai gaskiya ba za su yi ba, saboda baka tsare musu haƙƙin ba. Duk wanda aka tsare masa haƙƙinsa shi kuma haramun ne ya je ya karɓi wani abu. Hadiyatul ummal haram, kyauta wa ma'aikaci haram a ofis ɗinsa haramun ne, wannan rashawa ce.
Kai tsaye.
Je ka dubi Kitabul Kaba'ir, ya yi maganganu akan cewa ta yaya ma'aikaci bai kamata ya karɓi kyauta a wajen wani mutum ba. Ba wai alkali kaɗai ake mai wannan takunkumin ba, duk ma'aikacin gwamnati. Don haka ba wani auditor da zai zo a saya masa lemo akan me? Ba lemon da za a saya ma, ko fiya wata wallahi ba mai saya ma, ka ci daga albashinka. Ai aikin gwamnati ka zo yi. Ni da zan ɗauka in baka, a kuɗin wa zan baka? A kuɗin ma'aikatar? Nawa ne kuɗin ko a albashi na zan ɗauka in baka? Gaya mu.
A ko a aljihunka dai na.
A ta ya za a yi in bashi yana karɓan albashi, ina karɓan albashi?
Wataƙila ka fi shi girma.
Saboda me?
Ka fi shi matsayi.
A na fi shi girma, ya jira ya girma mana.
Ai
Ai sai ya jira ya girma. Sai ya jira ya girma, tunda ai aikin gwamnatin level ne ai. Ba fa ta yadda za a yi ka samu sauƙi, Malam Abubakar, in za ka daina kawai ka daina. Yawa maganar gaskiya guda ɗaya ce, in za ka daina kawai ka daina.
Ba ni nake ba.
A kai ɗin ma dai tukuna. Shine ina gaya maka, in za ka daina kawai ka daina. Magana ce ta kowa albashinsa ya riƙe shi kuma ya tsaya yi aikinsa tsakaninsa da Allah. Ku yi maganin cin hanci. Ai wannan shi ya lalata ƙasar. Shi ne abin da ya lalata ƙasar. Kuma dole mu gaya ma.
Gaskiya.
Yauwa. In darakta kake, in mawa kake dai, dole mu gaya maka ita ce gaskiyar magana. Mu muna son ka tsira ne ka shiga aljanna. Ba ka yi cuwa-cuwa kuma duniya ta tsaya maka ka zo ka rasa yadda za ka yi ba. Lahira kuma ta tsuke ma.
Gaskiya.
Wannan ba shi ba ne abin da muke fata. Mu so muke ka fita lafiya. Na'am.
Insha Allah sauke. Ina ga akwai wata ɗan cakwakiya haka da wani ya aiko Kan maganan
Ka toshe layi fa, ka hana mutane shigowa.
Eh, na ɗauka gwanan ɗin guda uku ne kawai idan.
To ka hana su shigowa, ai suna kan layi.
Eh, suna kan layi, su ma wannan ɗin suna kan layi a kan kallon.
Na'am.
Ya ce ɗan uwansa ne ya aure mace, ya aure ta kuma bazawara, tana da ɗa ɗaya. So ɗan bai da lafiya, tana tare da ɗan a gidansa wanda ba ɗan ba nashi ba. Ta kai shi asibiti tana jinyansa, babansa tsohon mijinta yana zuwa asibiti. Yana kawo ɗan abubuwan da ake buƙata a asibiti yana taya jinya. Sai abun ya ci gaba har sai ya bari sai dare ya yi sai yake zuwa asibiti ba kowa. Yana zuwa ta hira har dare sosai kafin ya tafi. Har shi mijin nata ya fara zargi dan me zai da zuwa yana hira masa da mata. To abubuwan sai suka fara yawa, sai rigima ta tashi. To wannan rigima har iyaye suka shiga. Ita mamar matar sai ta faɗa cewa dan me zai tayar musu da hankali.
Shiwa.
In bai da kuɗin da zai taimaka mata ta jinyan ɗanta, baban ɗan ya zo yana da kuɗi zai jinya ɗansa tukunna ma in ba.
Ɗan shekararsa nawa?
Eh, to wannan ne ban tambaya ba.
To kaga da ni na san shekarunsa, ita sai ta koma ɗakin mijinta ta ba mu uban yaron ya tafi da shi.
Ya ce ya tafi da
Ba magana hira a ciki.
Don ma uwar har kursu cewa to shikenan.
A'a malam, ai duk ba shiriri ta za mu tsaya mai ta ba. Da mun san shekarun yaron, ta je gidan mijinta ta zauna. Jinyar yaron na uban shi ne ai, ba nata ba ne. Ta ba shi yaro, ta ba shi ya rinka kwana da yaron a asibiti yana jinyarsa har sai ya warke. Kaga matar ai ba wani maganar masu surutu da za a zo a yi ta yi. Yawa, duk inda zaka ɗaure ma wani tsohon miji gindi ya zo yana hira da matar da ba ta shi ba, haramun yake. Yawa, ya zo ya duba in an rubuta magani a bashi kati ya je ya siyo.
Shikenan.
Ga yaron nan, ya jiki jiki da sauƙi, Allah sauƙi, shikenan ya kama ta. Me na hira? Ai yanzu haramiyarsa ce matar. Matar wani ne ai, ba shi da yanci. Kuma idan uwarta ta ɗaure ma tsohon mijin gindi, ƙarya take, munafurci ne wallahi. Munafurci ne, ba gaskiya bace. Ba gaskiya, talauci ba hauka ba ne ai. Yawa, ibada kuma dole ta yi aiki. Shari'ar Allah kuma dole ta yi aiki. Bai da alaka da hira da wannan matar don ba matar shi bace. Alakarsa shine yaron ya zo ya gan shi, a rubuta magani a bashi kati. Za a yi masa aiki, ya yi magana da likita, ba ita ce za ta yi magana da wannan ba. Haƙƙinsa ne ya nema ma ɗansa lafiya, ko matar ba ta je ba, in an kai yaron ya zo ya ɗauke shi ya kai shi asibiti, haƙƙinsa ne, ba ma ita ne za ta kai shi asibitin ba. To me haɗa su? In ba munafurci ba.
To yanzu halin da ake ciki ma eh, ba maganar ɗaure gindi ba ne, ina son gaya maka shawari suke nema ai.
Ka daina ɗaure musu gindi da Allah.
Shawari shi wanda abun yake faruwa.
To shawara ba a nan ba. Yawa, shawara ba a nan ba, ka ba wa mutane dama su yi tambayoyinsu. Yawa, amma ka tsare mutane kawai, wani ya zo ko shi ma cin hancin ya baka ba mu sani ba.
Assalamu alaikum.
Na mu je malam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Malam Abubakar,
Yauwa, barka dai, da wa muke magana daga ina?
kuna magana da Isa ne na ‘yar Sagir, ina kiran ka da na yi nawa.
To ina tambayar ka.
Wato tambaya ta malam, Allah ƙara wa rayuwa da albarka.
Amin ya Allah.
Amin malam.
Tambaya ta shine akan daidaita sahu ne malam.
Na'am.
Malam, sai ka ga a masallaci ana daidaita sahu, kana matso da kafanka mutum ku daidaita sahu yana janyewa. Ko kuma ka gani mutum ya shigo masallaci bai cika ba ya yi sahu a waje. Ko kuma mutum ya shigo masallacin sai ya je can kuryar masallaci ya je ya tsaya. Ya yi sahunsa shi kaɗai. To shin malam, tambaya ta shine wani irin alfanu musulmai za su samu yayin da suka zama masu daidaita sahu, sannan kuma wani irin sharri ne zai riski al'ummar musulmai yayin da suke gujewa daidaita sahu?
Suka ƙi cika sahu.
Wannan shine tambaya.
Na'am.
Na farko, idan aka daidaita sahu, manzo Allah ya ce sawwu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamami salah.
Na'am.
Ku daidaita sahunku domin daidaita sahu yana sa sallah ta cika. Wannan ya nuna maka kenan rashin cika sahu yana sa sallah ba za ta cika ba. Ɗaya kenan. Na biyu daga cikin fa'idar da ake samu shine manzo Allah ya ce duk wanda ya sadar da sahu, sahun yana masa addu'a Allah ya kai shi aljanna, shi ma ya sada shi da aljanna.
Illa da take ciki shine wanda ya ki daidaita sahu, sahun ne yake addu'ar ya Allah yadda ya tsinke ni ka tsinke shi daga rahama, kar ka hada shi da rahama.
Salam.
Sannan abu na uku shine duk inda aka daidaita sahu, manzo Allah ya nuna cewa zukata yadda digadigan ku suka haɗu, haka zukatan ku za su haɗu akan sallar. Sannan waɗanda suka rarrabe yadda suka rarrabu, haka shaidan kuma zai rarraba tsakaninsu. Saboda babu lokaci, waɗannan abubuwa guda shida ne, uku su ne alheri, uku su ma sharri ne akan daidaita sahu. Yawwa, idan an haɗa sahu sallah ta cika, idan an haɗa sahu zukata za su haɗu, idan an haɗa sahu sahun yana muku addu'a, idan aka yanke sahu zukata suna rarrabuwa, idan aka yanke sahu sallah ba ta cika, idan aka yanke sahu yana mummunar addu'a akan mutane. Da haka mutane su shiga hankalinsu, ibada muka zo yi fa, ba wai san rai ba ne. Ka daina tunanin ba za ka haɗa sahu da wani ba, kai ba kowa ba ne, gaban Allah ake yanzu, gaban Allah ake. Shi yasa annabi ya ce nahnu amama Allah ka asnamil mushti, mu a gaban Allah in mun tsaya sallah kamar haƙorin kum muke. Haƙorin kum wanne ne fi wani tsawo?
Daidai.
Daidai suke. Da haka da sarki da gwamna da shugaban ƙasa in an shigo masallaci kowa ya ajiye mukaminsa. In an fita ne kai ne honorable. Yau amma in ma an shiga masallaci to liman shine honorable, shine excellency. Don sai yayi ruku'u ake, sai yayi kabbara ake, sai yayi sallama ake. Dole ne ka sauko akan wannan kabi, saboda haka Allah ya tsora maka.
Gaskiya.
Sannan wani ya zo ya tsaya wai saboda yana da wasu ƴan kuɗi ko ƴan wani ƴan canji wai ba zai haɗa safu da wani ba. Za ka gane kuskure, safu ne yake cewa Allah ya kai ka wuta. Kana sallah amma yana cewa Allah ka tsinke shi daga rahama. Ka yi ruku'u ya ce Allah ya tsinke shi daga rahama. Haka yake maka mummunar addu'a. A ji tsoron Allah, ba wasa ba ne. Yanzu nake gaya maka cewa fa Allah ba wasa yake ba fa.
Gaskiya ne.
Ba fa wasa ne Allah ya turo mu ba, da gaske fa yake. Ha, mutane za su gani. Wallahi sai mutum ya mutu zai gane kuskurensa.
Allah sa mu ga alheri.
To a gyara.
Amin.
A gyara.
Wato Allah saka da alkhairi akramakallahu da wannan tambaya kuma za mu dakata a cikin shirin saboda hukuncin lokaci. A madadin dukkan wanda suka tallafa shirin ya zama kuma musamman wani bawan Allah da ya ɗauki nauyin kawo muku shi domin ku ji shi kamar yadda muke gabatarwa.
Allah ya saka mishi da alheri.
Amin ya Allah, amin akramakallahu. Kai ma muna godiya.
Biya masa bukatunsa. Allah ya biya masa bukatunsa.
Kai ma muna godiya, muna fatan Allah ya saka maka da alheri, Allah ya biya buƙata.
Amin. Amin.
Hukumar gidan Rediyon Progress ba dama a gabatar da shirin. Sunana Abubakar Yahya, nake fatan za mu kasance da kowane makon ta cikin sabon shirin zauren Sheikh Ado Muhammad Dokoro. Assalamu alaikum.
Bakar. Wata mata za ta zo tana